Na ji magana wa'yansu suna cewa, to ina wanda suka ba Abba, suke bin Abba, to yanzu kun ji kunya, gashi za a zo da Abba shirya.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Babu wani shiri. In gaskiya ne, ku je taron Kwankwaso ko Kwankwaso ya zo taron Abba. Ƙarya ne. Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da farko ina wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya ya sake bani dama na zo wannan wurin mai albarka domin mu ci gaba da magana harkokin siyasa wanda suka shafi jiha da ƙasa gabaki ɗaya. Kuma mu maganganu da muke zuwa mu yi, ba yi muke yi don cin mutuncin wani ba, ko tozarta wani ba, ko kuma yin wani abu wanda wasu za su ji cewar ba a yi daidai ba. Yi muke don wayar da kan mutane, abin da ba su sani ba su sani, wanda yake duhu a fito musu da shi haske su sani. Babu laifi mu ma ka zo da wata magana wanda in ka yi ta za mu ji daɗi kuma mu gyara abubuwan da muke yi. Amma ba musamman za ka ga ina karanta wato irin abin da ake na comment. To abin da ya sa comment wani lokacin baya burge ni, su masu comment ɗin ba sa burge ni. Kamata ya comment ya zama idan an gaya mai gidanka magana, zuwa za ka yi ka wayar da kan mutane ka ce ba haka take ba, ka wanke shi, ka faɗi yadda abin yake. Amma idan ka zo kai zagi, ka ci mutunci, to baka taimaki mai gidanka ba. Ka tabbatar da abin da ke nan ake faɗa cewar abin da aka gaya mai gaskiya, ka yi tabarmar kunya da ɗaya da hauka. Amma yanda ake, yanda mu muke, idan an faɗi maganar da bamu gane ba ko ba ta daidai ba, muke fitowa mu zo mu ce ga yadda take, ga yadda take, don jama'a su ji su ƙaru da abin da ake ciki. Wanda ya musu ya shigo ko rediyo ko irin wannan gidan talabijin ya ce ga yadda abin yake. Mu ma idan fahimtar mu da muka faɗa a baya ba haka take ba, sai mu gyara. Amma irin zaka ga mafiya yawa, amma na yi la'akari da duk wanda zaka ji suna zagin nan, mafi yawa 'yan yara ne ƙanana, irin ko 'yan ƙwaya, 'yan ganye, ko kuma ko da ba ƙwaya ganye ba, wanda ba san ma me suke ba, wanda ba san darajar iyayen wasu ba, ba san darajar karamcin kansu ba ma. Zaka ga cewa suna ta faɗan maganganu da zagi da komai. Ita kuma zagin nan ba abin da zai ƙara, bai taimaki ubangidanka ba. Mu da haka zagi ne, ai sai mu zo mu zagin kawai mu naɗe mu tafi. Amma yanzu ka gaya Ganduje magana, zuwa za mu yi mu faɗi ba haka Ganduje yake ba, ga yanda Ganduje yake, ga yanda yake. Idan Kwankwaso wata magana da ba mu yarda da ita ba, za mu zo mu ce ba haka ba ne, ga yanda maganar take, ga yanda take. Kai ma haka za ka zo ka ce ga yanda take. Amma dan ka zo ka yi comment, ba a ga fuskar ka ba, ba a gan ka ba, kai ba ka fito ba, ba a san waye ma yake wannan magana ba. Shi yasa comment wallahi in ya kai miliyan 1000 ana zagi na, ba na damuwa. Wani lokacin ma ɗauka nake, in kai comment ma ka zage ni, ɗauka nake magana ta yi kyau, ta ratsa waɗanda nake so ta ratsa, saƙo na ya isa. Shi yasa wani lokacin zaka ga ba na damuwa da comment. Mu kowa za mu yi comment wanda ba zai yi fa'ida ba, zai koyar da mutane wani darasi ba. To, alhaƙiƙa abin da ya sa na zo in yi magana a yau akan wasu maganganu da suke ta yawo, cewar wai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya ga Tinubu, Tinubu ya kirawo shi, ko Abba ya mai hanya a ga Tinubu, ko ya je. Wallahi azim duk ba gaskiya ba. Bai je wurin Tinubu ba, Tinubu bai neme shi ba, Abba bai je ya nemo a zo a ga Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma ma ina ganin ai Rabi'u Musa Kwankwaso ko Tinubu ya kira shi ma, ai ba zai je ba, ba zai je wurin Tinubu ba. Domin abin da ya sa nake ganin ba zai je wurin Tinubu ba, la'akari da abubuwan da ya farfada a baya. Ya faɗi maganganu masu yawa, ya kushe jam'iyya, ya kushe Tinubu, ya ce wannan mutumin ba mai gaskiya ba ne, mai kaza, mai kaza. Jam'iyyar ita kanta jam'iyya ce wanda duk aka ganka a cikin, to sai dai in mahaukaci tubaran wanda ma yake yawo tsirara, ko marasa mutunci, ko barayi, ko kaza, mugayen kalamomi ya faɗa. Duk wanda aka gan shi a APC haka yake. Kuma ya ce da APC wanda ya daina siyasa har abada. Duk zantuttukansa suna nan, ba ƙage aka mai ba, kuma suna nan a aji. To wannan na ɗaya zai iya hana shi shiga APC. Na biyu, ya ce waɗanda suka tafi ɗin ma yaransa su Abba Gida Gida, su wanda suke goya musu, wanda suke shirin zuwa, ya ce ma kafin su announcement sun je ma, ya ce duk sun anshi kuɗaɗe. Ku je ku karɓi kuɗinku. Kuɗaɗe aka binne su. Wane ne? Rashin aƙida, butulci ne.
Yanzu a ce ka tafi wurin APC, ka ɗauki waye a kushi, ka kai wa wane, ka yi kaza, wannan kaza, wannan irin maganganun. In ya tuna cewar an ba su kuɗi, an siye su, an waye, kuma yana cewa shi ba za shi ba sai ya san farashinsa, sai ya san darajarsa, biliyan nawa ne za a iya siyansa, sannan ma za a siye shi kujerar shi number one ko number two za a ba shi. To kaga idan har aka ce ma an yi kiransa kuma ya je wurin Tinubu, to an ba shi biliyan nawa kenan, kuma zuwa ya karɓo number one ko number two ɗin. Kuma wayancan da suka je karɓowa nasu daman ne yake jin haushin sun riga shi zuwa karɓowa, shi kuma daga baya zai je ya karɓa. Wannan dalilin ma ba zai iya sa shi Kwankwaso ya zo. Amma al'ummar jihar Kano, abin da ya sa a suke ta wannan, suna so su tsoratar da waɗanda suke bin shi Abba Kabir Yusuf. Suna tsoratar da mutanensa ne domin su ɗauka cewar Tinubu ya kira sa, shi ake so a gani, ba Abba ake so ba, shi ne jagora, shi ne waye, in ba da shi ba ba za a duk maganan nan da kuke ji ana cewa Tinubu ya ce ba zai zo ba sai da Kwankwaso, wallahi duka ƙarya ne, duka ba a yi ba. Ba inda suka ce. Ai da suna son Kwankwason ya zo, ai da tuni zai zo. Shi jira yake fa a kira shi. Ba ma inda ake yanzu yake cewa zai tafi wurin Peter Obi, zai tafi wurin Jonathan, ya rasa fa inda zai dafa. Da kansa kiransa Jonathan suka yi, su Peter Obi kiransa kai, ABC kiransa kai, da kansa yake so ya je. To ballantana uwa uba kuma a ce federal gamma, gwamnati mai ci, har ta kira Kwankwaso ya zo ya ce. Duk abin da ake faɗa wallahi tun azan ba gaskiya ba ne. In Tinubu yana so ya zo, Tinubu zai zo. Kuma Tinubu fa, ya kamata al'ummar jihar Kano da 'yan Kwankwasiya da wanda suke bin Abba gida gida kusan cewa ba fa Kwankwaso su Tinubu suke so ba, a'a, gwamnatin ake so ta Kano ta zo ka cokan ta koma gurin federal gama. Gwamnati ake kira, ba jagororin ake kira ba. Saboda haka inda jagorori ake kira, me yasa za a canza Ganduje? Me yasa za a bar su Barau? Me yasa za a bar su Abba Bichi? Me yasa za a bar su Garo? Me yasa za a bar su Abba Abdullahi Abbas? Me yasa za a bar duk manyan mashahuran manya manyan mu? Me yasa za a bar su a ce in jagorori ake so? Gwamnatin ake so ka cokan ta zo a hada da gwamnati da ita a tafiyar da Najeriya gaba, kuma a tafiyar da jihar da aka karɓa gwamnatin jihar a taimake ta. Amma ba wai mutum individual. To yanzu Kwankwaso ya je, me zai musu? Farko sun auna shi a wancan, sun gani Kwankwaso fa jiha ɗaya samu tak a jiha 36 da aka yi zaɓe, jiha ɗaya samu. Kuma jiha ɗayan shi Tinubu ya samu abin da yake so, ya ci zaɓe da abin da yake so, ya samu percentage ɗin da yake nema. To me zai nema kuma a ce sai ya bi wani Kwankwaso? Kuma yanzu APC ba za ta ba shi abin da yake nema ba sai da Kwankwaso. Shi Kwankwaso in ya zo fulla da ana son tuwarsa, ya zo a haɗu, a daina rigingimu, a daina tashin hankali, a daina wani abubuwan da ba zai zama. Mu kuma kwaɗayinmu na a zo su taho a haɗu, domin ita kanta siyasar ta samu 'yanci, gwamnatin jihar Kano ta samu 'yanci, shi Abba Gida Gida ya samu 'yanci, 'yan Kwankwasiya sun samu 'yanci, an daina zare musu ido, an daina musu muzurai, an daina tuka motar sitiyarin. Wallahi ba a hannun Abba yake ba, a hannun Kwankwaso yake. Ya yi tuƙin wrong tuƙi ya yi, ya tuttuka abubuwa, kuma ba da gangan yawan nan tuƙin don ya tattake mutane, ya buge musu kaya, ya tura nan, ya hankada nan, ya wake nan, ya fada nan. In ya so a ce ai wanda yake direban Abba ne ya ja mai daman irin wannan zai yi yanzu zai karya shi. Idan zaɓe ya zo, ya ɗauko wani ya ɗora, ya ce shi bai iya ba. Wannan plan ɗinsa ne. Kuma Allah ya taimaki Abba ya zo ya gane cewa ga abin da ake so a yi masa. Wallahi ina gaya al'ummar jihar Kano, ina tabbatar musu duk wani wanda yake cewa ana neman Kwankwaso, kuma ba ma wannan ba, na ji magana wa'yansu suna cewa to ina wanda suka ba Abba, suke bin Abba, to yanzu kun ji kunya, gashi za a zo da Abba a shirya za a na. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Babu wani shiri. In gaskiya ne, ku je taron Kwankwaso ko Kwankwaso ya zo taron Abba. Ƙarya ne, babu wani taro. In gaskiya ne, Abba yana tarurruka, Kwankwaso yana tarurruka. In abun kunya ne, duk a je taron, ku haɗu ku yi taron. Kuma maganar cewar wai Abba ba a zo har yanzu an karɓi Abba ba, mutane ba su san abin da ake ciki ba. Ku ba ku binciki Abba kun ji me yasa bai shigo yanzu ba, ba ku tambayi yan APC din me yake ci ba.
Ita dalilin da ya sa Abba fa har yanzu kuka ji bai fito ba, gwamna fa za a karɓa sukutun gwamna irin na jihar Kano, gwamnatin da ake da adawa da jagoranta, gwamnatin da gwamnan ya ɓallewa mai gidansa, ya ɓallewa jagoran da yake ganin cewa shine jam'iyyar take hannunsa. Irin wannan fa aka ɓallewa. To irin wannan kuma sannan zai shigo jam'iyyar adawan da yake zaton akwai abokan rigimarsa a ciki, akwai abokan adawarsa a ciki. Dole sai ya nutsu, ya kalli hagu, ya kalli dama, ya kalli gaba, ya kalli baya, ya kalli sama, ya kalli ƙasa. Kuma mu ma nan ai sai an zauna an duba cewa ya shigowarsa za ta yi, ya mu ma mun kalli inda abubuwan da ya kalla. Sannan a tsara abu cikin mutunci, saman can ta kalli yadda zai shigo, shin idan Abba ya shigo zai biya buƙatar da ake so, shi kuma in ya shigo zai kalla, in ya shigo shi ma federal government ɗin da mu za mu biya buƙatar su ko na biya. Dole sai an lissafa wannan. Amma maganar faɗa da Kwankwaso da Abba, wallahi an yi shi. Wannan faɗa ne na gaske, ba wai na wasa ba ne, ba na shiri ba ne, babu shiri ko kaɗan. Faɗa ne na gaske. Abba ya riga ya fita da Kwankwaso, ya gane Kwankwaso cutar da shi ne, ko ya taimake shi ya yadda, kuma duk duniya ta yadda ya taimake shi, amma kuma duk duniya ta yadda yana cutar da shi, kuma duniya ta yadda ya cutar da shi. Saboda haka maganar ma ka riƙa tunanin cewar Abba wai suna za su yi shiri da Kwankwaso ko za a shirya su, ba haka ba ne. Ai da za a yi shirin da tuni. Abin da ya sa kuke gani Abba bai taɓa cewa da Kwankwaso ba, uffa, bai taɓa cin mutuncinsa ba. Yan Abba Gida Gida ba su taɓa cin mutuncin Kwankwaso ba ko da wasa. Magana suke yi kawai su riƙa ma jagoran su kara, su riƙa wannan, amma ba wai yi suke yi don cewar faɗan nan ya lafa ba. Babu, in ya lafa to shikenan, ku koma ku je ku ce da Kwankwaso yau kun komo kun tuba. Abba ya ce na tuba jagora, bari in sake binka, duk abin da za ka yi, ko yanka ne za ka yi, ko me za ka yi mana, mun tuba, ba za mu bi ka haka. Ba zai yiwu ba. An riga an gane abu ya fita, an wannan magana ta ƙare. Yau ko Abba ya ce zai koma wurin Kwankwaso, ba za su yi shiri ba har abada. Kwankwaso ba zai yarda da shi ba har abada. Kuma shi Abba kuma ko ya koma wurin Kwankwaso, ba zai ƙara ba shi yaran sai tuka ba, ba zai ƙara yarda da shi ba. Duk comment ɗin da yake ba shi, yi kaza, yi kaza, ba zai ƙara biyayya a wannan abu ba. To ina shiri? Kuma ina kiran waɗanda suke 'yan Abba, ya kamata ku nutsu. Mu da kuke gani, mu fa ba maƙiyan Abba ba ne. Ku kuna ganin kamar, wato kuna ganin kamar Abba idan ya shigo cikin jam'iyyar nan zai samu attacking. Babu wani attacking ko kaɗan. Wallahi ina tabbatarwa Abba Gida Gida, idan ya shigo jam'iyyar APC, kashi 80 daga cikin 100 na jam'iyyar APC za su goyi bayansa. Kashi 20 ne kaɗai ba za su goyi bayansa ba, shi ma dan suna da bukatu irin nasa. Saboda haka, amma in ba haka ba, duk mai son ci gaban jihar Kano, duk mai son ci gaban al'ummar jihar Kano, duk mai son ci gaban Najeriya a gina ta, to dole ya wa Abba Gida Gida maraba, ya mai sannu da zuwa. Kuma abin da muke faɗa mu a game da Kwankwaso, ko mun faɗi wata magana Kwankwaso, ba faɗa muka idan mu ɓata muku ba ko mai, sai dan halayensa ne haka. Sai haka yake, kuma mu mun san shi, shi yasa muke faɗa mu gaya muku abin da yake ciki. Kuma in kun ga mun yaba Abba, mun ce kaza, shi kuma ba yabansa muke dan fadanci ko dan yi mana wani abu, babu ko kaɗan, ba abin da muke da kwaɗayi a wurinsa. Abin da yasa muke faɗa, shi ma halayensa ne haka na kirki, shi yasa dole ka faɗi gaskiya ka ce mutumin kirki ne. Kuma kamar ni Ali Baba, ai tintin ina faɗa tun ma kafin a zo rigimar su, na sha zuwa rediyo in ce ni ban taɓa taɓa shi ba kuma zan taɓa shi ba, saboda mutumin kirki ne, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ai wannan kaga kafin ma su faɗa ina faɗa. Saboda haka wannan magana da kuka ga muna cewa Kwankwaso ya yi laifi kaza, ya yi ne, kuma ƙarya ne Kwankwaso ya ɓata da sabon nasa. Yanzu duk irin in ƙaddaran ajiye ma Abba, ina Ali Madaki, ina Ɗangwani, ina Profesa Hafizu, ina Aminu Dabo, ina Rabi'u Suleiman Bichi, ina Baffa Bichi, duk irin waɗannan mutane wanda sahabbai ne, ina kuma ina Dambazau, General Dambazau, duk ina suke? Irin waɗannan sahabban nasa da wanda suke, duk waɗannan mutanen ba su da gaskiya. Mu ina muke yanzu? Ni ina nake? An san irin yadda na yi ni har an Voice of America sai suke die hard na Kwankwaso. Voice of America Sunana a wurinsu a rubuce su Ali Sokoto, ci Ali Mustapha Sokoto, suna die hard na Kwankwaso. Sunana kenan. Ba inda ban cusa raina akan Kwankwaso don kwaci mutuncin sa, amma ban san cewar kuskure nake ba sai ran da Allah ya tsamar da kai. To duk wannan da muka bashi, ina Ganduje? Duk irin wannan mutanen, duk wanda suka bashi, duk marasa kirki ne, duk an bashi ne saboda shi kaɗai ne na kirki. Duk kuma to yanzu gurungun uwa uba, yau ga Abba Gida Gida ya bashi. Idan har irin mutum irin Abba Gida Gida zai bar Kwankwaso, to ai ƙarshen awo kenan. To ina kuma magana riƙa mutum sai kullum a ce shine da gaskiya. To wace gaskiya yi? Tunda Abba ya tafi yake ta shaguban magana, ƙananan maganganu wanda bai dace a ce yayi su ba, har ya koma ƙananan. Duk irin wannan abun kun taɓa jin bakin Abba? Kuma ku yaran nasu ma kun taɓa jin bakin yaran ƙananan ma? Wasu Bature Dawakin Tofan da yake faɗa, ai ba su gaya mai magana ba. Maganganu suke faɗa wanda ba da shi suke ba, amma ya ɗauka da shi ake, sai ya laƙafa, kuma har ya fara mai da musu martani, kuma ya fara mar da martani ga wanda suka kai da wanda ba su kai ba. To wannan shi ne. Ni kuma ina kira yaran Abba Gida Gida su riƙa kiyayewa. Mu dai tun da aka fara faɗan nan ba mu fito mun soki Abba Gida Gida ba, ba mu soke ku ba, ba mu ce muku komai ba, illa yabon ku muke, yabon Abba Gida Gida muke. Ganduje bai taba fito ya ce uffan a cikin wannan tafiyar ba, bai soki Kwankwaso ba, bai soki Abba Gida Gida ba, bai soki tafiyar ba, maraba yake da shi. Duka Abdullahi Abbas ma da kuke magana akai, maraba yake da shi. Dukkan mu haka za ku ji ana ta maraba da shi. Garo ɗin nan maraba ake da Abba Bichi, za ku ji Abba Bichi maganganun da yake faɗa duk masu kyau ne. To duk irin wannan maganganun da ake yi duk sai ya zama cewar ku kuma yaran Abba Gida Gida, idan gaskiya ne kuna son Abba Gida Gida, ai mu yabansa muke. To dan me kuma za ku zagi mu kuma iyayen gidanmu? Ba kwa murna da yaban da muke wa Abba Gida Gida ne? Ba kwa kafa ku biyu ce? Sai mu yaba Abba, mu sa mai albarka, mu ce mutumin kirki ne, mu faɗa ayyukan na alheri, kuma in kun tashi sai mu ji kun zagi iyayen gidanmu. So kuke yi mu zo mu zage shi kenan, mu zo mu ɓata shi? Shi yasa in mun zo mun magana ba mu taɓa shi ba, kuma ku zo ku mai da martani ku zagi iyayen gidanmu. Musamman kai Alajiji na guda, ya kamata ka gyara ɗabi'unka. Kai mutumin kirki ne ko a sani, kuma ka iya tafiyar da harkokin siyasa. Siyasar ka idan aka taɓa naka, hakika kana jin ba daɗi, amma mai Ganduje ya maka? So kake kuma ni in shigo ina sa ma ko mu tura yara su yi ma, ko kuma mu mai ma da harshen mu mu zo mu taɓa ka? Menene amfanin mu zo mu riƙa irin wannan siyasa? Kai tun da ka ware har ka biyo Abba Gida Gida, to sai ka tsaya inda ka biyo shi. Kai fa ca kai Kwankwaso kakan kuɗi, in ma ba zai zo ba ya tsaya gefe ɗaya muku addu'a. To idan har ka zaɓi layi Abba, to in an yaba Abba ba murna za ka yi ba? Kuma maganganun da muke zagi muke wa Kwankwaso ko cin mutuncinsa muke, duk abin da muke faɗa abin da ya aikata ne, abin da yake daidai wanda yake yi ne muke faɗa shi, ku kuma sai a ɗauka zagi. Da an zo an faɗi mutum halayensa sai kuma a ce zagi aka yi. Wani irin zagi? Wani irin maganganu muka faɗa? Abin da yake faɗa muke faɗa. Amma kai sai ka zo ka fito kana faɗan maganganun da ba su da, kuma ga tunanin za mu zo mu haɗe. Wani irin abu kake? Kuma za mu taimaki mai gidan shin in ba ku haɗe da mu ba, mun zo mun taimaki Abba Gida Gida da rundunar mu ta APC. To kuna rigima da Kwankwaso, so kuke mu taron masa, Kwankwaso ya zo mu taron masa. Wani wace irin siyasa ne? Ai ba za mu bari a cutar da shi Abba ba wallahi. Federal government ba za ta bari a cutar da Abba. Ina gaya muku, in ma da tsoro a zuciyarku, in da tsoro a zuciyar Abba Gida Gida, ya daina, ya tsaya nutse, ya samu ƙarfi, wallahi APC za ta taimake shi. Kuma ko babu automatic ticket, idan ya zo wallahi zai samu automatic, zai samu ticket. Domin mutane za su ga cewa alheri ya zo, ya za a ba alheri kuma an hana shi aiki ne? Ta ina za mu gwada shi mu gane cewa tokare shi akai? Ai sai mun ba shi dama. Idan wannan an tokare shekaru da yawa, an matse shi, ya kasa wa umma da ake an rurrushe mutane wuri. Muna so mu gwada cewa halinsa ne ko kuma aikinsa ne, ai sai mun sake ba shi dama ta biyu. Shi ya zo shi kuma ya gwada kwanjinsa, mu ga irin aikin da zai. In ya gama sannan mu kuma mu karɓa. In an gama kuma a zo a ci gaba da aiki, mun zama ɗaya, an daina rigima, an daina fitina. Kwankwaso idan zai gane a hankali ya dawo a tafi tare da shi. In ba zai ba shi kenan, ya je ya sake sabuwar siyasarsa irin wanda ya saba ta rigingimu. Idan a rigima yake so kullum ya ƙare, ka ce kai shugaban ƙasa kake so kai dan takarar shugaban ƙasa, amma halayenka ba sa kama da wanda yake neman ya shugabancin ƙasa, maganganunka ba su kama da wanda yake so ya shugaban ƙasa ba, nutsuwarka ba ta kama da wanda yake so ya shugaban ƙasa ba.
Duk ɗabi'unka ba su kama da wanda zai zama shugaban ƙasa. Ya mutumin da ake so a fitar da shugaban ƙasa daga Kano, amma ɗabi'un maganganun ka ba wanda suka cancanta ka zama a shugaban ƙasa ba ne. Ai nutsuwa za ka yi, kalmomin ka su zama wani irin na babban mutum, gentleman, ya zama cewar kai mai kare mutuncin siyasa ne, kare mutuncin al'ummar jihar Kano. Amma kullum ka zagi malamai, ka zagi 'yan siyasa, ka zagi sarakuna, ka zagi waye, duka irin wannan abubuwan, ka zo ka ci mutuncin mutane. To yanzu wannan magana da muka yi, muka ce ka zagi malamai, kai kuma ka yi, ba wai ba kai ba ne. To shi a wurin wannan yan kwayan wanda suke ba mu comment, su a wurin su wannan shine zagi. A nan su kuma za su zo suna ta zagi zagi, kuma zagin kamata ya su fito sai a Kwankwaso ba haka yake ba, Kwankwaso ga yadda yake darajarsa, ga yadda yake kaza, ga yadda yake kaza, a gane kamar yadda mu muke magana yanzu. Amma ba za ta yi a ce kullum kullum sai mun zauna wuri iri ɗaya ba. Tun da ka fara da rigima, ka fara, ka yi rigima da su Aminu Wali, ka yi rigima da Rimi, ka yi rigima da Jonathan, ka yi rigima da 'Yar Aduwa, ka yi rigima da su Buhari, ba wanda ba ka yi rigima da shi a Najeriya ba. Kullum siyasar ka ta rigima, me za a koya kenan? Ka yi rigima da Ganduje, ka yi rigima da ɗanka Abba Gida Gida. To wace irin siyasa kuma za a koya a wurin ka, Kwankwaso? Ai dole sai ka canza wannan tsari, sai ka koma mai haƙuri. Shekarunka na farko sun wuce duk irin wannan abubuwa. Shekarunka sun kai na hankali, ɗabi'unka, ka yi gwamna sau biyu, ka yi minista, ka yi sanata. Wannan abubuwan da ake ya kai a ce ɗabi'unka ga baki ɗaya sun canza. Kai ba abokin rigima. Sannan ka zo Tinubun da yake kai, ka yi rigima da shi, ba irin ƙagen da baka yi masa ba, ba irin zancen da baka yi masa ba, ka soki gwamnatin. Kai kullum a rigima za a yanzu matasanmu kullum siyasa za su koya ta rigima. Wannan wani irin ɗabi'a ce? Kuma haka ake yi, kuma kullum shugabannin ƙasa suna rigima da kai, ba za su kawo alheri Kano saboda kai ba. Kamata ya yanzu a ce wallahi kai ne shugaban, mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa. Ka yi gama kanka. Da lokacin da Ganduje yake gwamna, da baka nemi rigima ka tada hankali, ka ce sai ka tarwatsa gwamnatin, sai ka naɗa kafin wando ka tarwatsa gwamnatin. Da ka zauna tsakani da Allah, da in aka zo wallahi kai za a ɗauka vice president. Ka yi rigima da gwamnan da za a miƙa sunan ka zama vice president. Ka koma rigima, ka tafi jam'iyyar da za ka ebo wanda duk ka fi ƙarfi, ka ɗauko jam'iyyar da babu masu ƙarfi, ba kowa, ita kaɗai, kai za ka tsayar, kai za ka cire, kai za ka sa, kai za ka tsaye da kanka. Ita ce wannan jam'iyyar da ka ɗauko. Hatta masu jam'iyyar, ka duba fa, rigima kai da su masu, sai da suka kore ka daga cikin jam'iyyar. Yanzu wannan wani irin kullum a rigima? To me za mu koya kenan muka bi ka? Shi yanzu Abba idan ma bai rabu da kai ba, wace irin siyasa zai koya? Ka rushe mutane gidaje, ka rushe musu kasuwanci, ka yi kaza, kai kaza. Yanzu kana jin mutanen Kano kuma su zo da irin wannan zunubin da aka ɗauka da shi za su zo su zaɓa Abba Gida Gida? Ya ga an gane ba shi ba ne, ba aikin su ba ne, ya bari. Ya taho yanzu za a tafi yanda lumana za a saka shi a gaba. Kuma wallahi ina gaya muku, al'ummar jihar Kano, ni abin da nake gani, ni dai ina son wannan abin da shi Abba ake ganin yayi, to wallahi ku yafe masa, ba shi ba. Kawai ranar da za a yi zaɓe in ya fito, a zo a tururuwa a zaɓe shi. A tururuwa, ba ADC ba, ba Kwankwasa ba, ba Kwankwasiya ba, ba PDP ba, kowaye ya fito mai tururuwa, mu APC da kwanmu da kwarkwatanmu da jagororinmu da yaranmu da 'yan Abba Gida Gida, mu haɗu mu sake zaɓen Abba Gida Gida ya ci ya koma. Saboda haka mu ba za mu tsaya rigima ba, kuma ba za mu zama cewar jam'iyyar mu mun san duk wani muka tsaye da shi ba zai ci zaɓen ba. Wallahi ba za mu tsaye da kowaye ba, mu za mu tsaye da wanda zai ci zaɓe. Mu kuma abokan rigimar su ba ne. Mu maraba muke, muna mai maraba da zuwa, kuma muna mai, kuma wallahi ina so in gaya al'ummar jihar Kano, billahi lazi ko da wasa ban taba ji Ganduje ya gaya mana cewa yana bakin ciki da Abba zai shigo ba, ko yana damuwa. Ko so ƙarshen ta ma abokin wanda yake ganin abokin rigimar na Kwankwaso, yake ganin abokin rigimar sa ne, shi kansa Kwankwason Ganduje ta ke shigo. Kalmomin su masu daɗi. Ɗazu nake jin maganar Ganduje kafin yana Ingila, yana cewa shi ya ci zaɓe da Kwankwaso, ya zama deputy gwamna da Kwankwaso, Kwankwaso ya ci gwamna da shi, ya zo ya ci, ya sake zama deputy gwamna da Kwankwaso, Kwankwaso ya sake zama gwamna da shi, ya zama gwamna tare da Kwankwaso. Ya ce shi a wurinsa Kwankwaso ɗan uwansa ne, baya so, yana son dan Allah su aje duk wani rashin fahimta, su zo su haɗe, su taimaki juna, su taimaki al'ummar jihar Kano. Shi ba abokin rigimarsa ba ne. Ya ce ni Ganduje ina matuƙar ƙaunar mahaifin Kwankwaso.
Ina girmama shi, ina daraja shi, kuma yana so na ƙaunata. Da mahaifin Kwankwaso ya rasu, an yi ƙoƙarin sai an kashe sarautar wannan ta hakincin gidan. Ni ne ƙoƙari sai da na ɗaga sarauta, na ɗauko ƙaninsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, na ɗora masa. Amma ko godiya Kwankwaso bai ba. Kai ba ma Kwankwaso ba, hatta yaron ma babu Kwankwaso, Kwankwaso ma ko murna bai buga ya masa ba. Da irin wannan abuwa shi Ganduje ba rigima yake ba. Kuma yanzu in rigima ne, ai kun kai yanda yanzu ba za ku yi rigima. Dukkan ku kun tsufa, Ganduje ya tsufa, kai ka tsufa, kun kai gacin manya. Yanzu abin da ya kamata ku hau sama ku tsinko mana can kuma federal gama Kano, ku bar wa yara a zo a ta bugawa. Kano a bar wa yara. Idan Allah ya taimake mu, Abba, idan Allah ya gama, Abba Gida Gida ya gama, ya miƙa kuma Abba Bichi, Abba Bichi ya karɓa ya murɗa abin, a ga irin yadda kuma ake sabuwar gwamnati, a ga yadda gwamnatin ita ma za ta da tsafta da kyautatawa da tausayi da alherai da gina jiha, ko ina sai kai sha'awata. Wallahi ba ina yaban Abba Bichi akan cewar in an ba ina yabansa don wani abu ne, a'a, ni dan na san waye shi. Ina yabansa ne dan na ga aikinsa a local government ɗinsa. Shi yasa nake cewa a jarraba Abba Bichi a Kano State, a ga shi ma irin aikin da yake, domin kowa ko hasidin iza hasada ya shiga Bichi ya san Bichi ta fi kowace local government a Najeriya nan duka, ba ma Kano ba kyau. Duk local government ɗin Najeriya, wallahi local government ɗin Bichi ta fi ta kyau, ta fi ta ci gaba, ta fi ta alheri, talakawan sun fi moranta, komai ya zama alheri a ciki. Saboda haka irin shi yasa muke ci a jarraba. Kuma mutumin da baya da abokin faɗa, yau in ka ce a kama abokin faɗa Abba Bichi, babu shi. Kuma gurungun gwamnan mu ya zo ya ce shi kansa na gari ne. Ai kaga dole mu jira Abba Gida Gida ya gama kuma ya miƙa Abba, Abba ya miƙa Abba, daga Abba zuwa Abba, haka muke so mu, daga Abba Central, Abba kuma North, a miƙa a gwada shi. Wannan shine muke son a jarraba. In aka jarraba, wallahi za a yi gagaruman nasara, gagaruman nasara. Mu abin da yasa muke ta faɗan wannan ba don mun zuga wani abu Bichi ko don wani abu ne, a'a, muna faɗan cancantarsa ne da ƙa'idoji. Kuma su 'yan Kwankwasiyar sun sani, ba ma Abba Gida, 'yan Kwankwasiyar Bichi sun sani, 'yan Kwankwasiyar Kano sun sani, 'yan APC Kano sun sani, kowaye ya san waye Abba Bichi, domin alherinsa ya je masa, kyautata ta je masa, gyaransa ya je masa. Ba fa Bichi yake gyara ba, duk wani dan majalisar da yake Kano, a gaya mun guda ɗaya tak ya zo daga hannu ya ce Abba bai taimaka mai akan aikin local government ɗinsa ba. Kowaye shi akan local government ɗinsa, ba wai Bichi ba, Abba ya taimaka. To ba ga wuju-wuju ma ba, shirme wannan wuju-wuju, ya zo ya ɗauko kuɗi a makudai, ya ce a zo a yi wuju-wuju. Wannan shi zai nuna maka ya ɗauko hanya ga ta nan wanda za a kewaya ta daga arewa ta tafi, aikin biliyan wurin 200. Wannan duk ne ga asibitin nan na Aminu Kano, ku duba yadda abu ya zo kai biliyoyin kuɗi. Waye irin wannan? Ko sanata ba wanda ya yi. Saboda haka ya kamata cewar mu alheri muke nema, kuma ba mu ce Abba yanzu in ya shigo ya ba ba mu faɗi wannan ba. Muka ce in ya gama ya ba Abba Bichi. Kaka wannan mun nuna cewar ba rigima muke nema ba kenan. So muke a yi abin cikin nasara yanda Abban za a bashi dama. Yanzu baka bashi dama ko na Ganduje da ake cewa ya nasara, ya abubuwa iri-iri, ai dama aka bashi sau biyu, shi sa nasara. A ba Abba dama shi ma sau biyun, shi ma Abba Gida Gidan a bashi sau biyun, a ga irin aikinsa. Na imani zai abun ban mamaki. Wancan shekara 3 an tauye shi, danne shi aka yi, an hana shi aiki. Domin shi Kwankwaso abin da baya so, Ganduje ya danne shi a aiki, ya huce shi a dukkan ayyuka, a gadojin ya shige shi, a ilimin ya shige shi, a komai ya shige shi. To kuma yanzu baya son Abba Bichi kuma ya zo danne shi, baya son kuma Abba Gida Gida ya zo danne shi. Shi yasa yake ta yin ƙoƙarin Abba Gida Gida kai yi aiki, ya hana shi aiki, ya zama ba aiki da ba sai lalatawa. To saboda haka Allah ya ƙwace shi, ya kwaci kansa. Kuma yanzu ku zo kuna ta wani zance cewa ya koma, ya koma ya mai me, ya koma baya. Kuna ji wa alhamdulillah an shirya da Madugu. To Madugun ku so kuke komai da shi ya kubuta ya je ya sake shake muku shi. Ya asuma fa kuka karɓi asume, asuma fa Abba ya fito, an yayyafa masa ruwa, an farfado da shi ya fito. Ku duba irin abin da Abba yake. Kuma shi kansa Kwankwaso ya san Abba ya fi shi mutane. Mu ba ruwanmu da su, Abba ya fi shi jan mutane yanzu. Kuma kai ma Abba ya kamata ka daina tsorata da wani mutane. Mutane na son ka a Kano.
Wallahi suna son ka. Duk wanda yake tsorata ka, ƙarya yake. Yaran wa'yansu ne, in ba yaran Kwankwasiya ba ne, to yaran wa'yansu ne daga cikin APC. Kar ka ji wani abu, kawai ka samu ƙarfin jiki, ka zo mu karɓe ka, mu ci gaba da aiki yadda za mu bauta al'umma. Ka je ka taimaki Tinubu, Tinubu ya sake cin zaɓe. Ka je ka taimaki Kano, ka ci zaɓe, ka sake gina mana Kano. Duk wani abin da aka bari ba a yi ba, ka yi shi. In ka gama, Abba zo ya ɗora, Abba Bichi. Saboda haka wannan shine abin da muke nufi. Kar wani ya ko da wasa ya riƙa ɗora taku da abin nan. Wa Kwankwaso, duk wanda yake tara, wallahi yan jagaliya ne. Duk waɗanda Kwankwaso yake tara gaba sai kuma iri ɗaya ne, waɗanda aka ajiye su za su sake dawo gobe ba. Hula ce ja, ba za ka gane ba, yunifom ce. Kaga in suka zo da jajayen hulan nan za ka zauna duk kuma in ka kula ina ne tsatso ihu fa suke. Yanzu Kwankwaso ya koma waƙa da tafi. Duk yaransa su za ka ga tafi, waƙa, kullum waƙa. Shi abban waƙe-waƙe yake. Ana gwamnati tana aiki, ana empowerment, ana faɗan kalmomi masu kyau, an tara mutane a gidan gwamnati, ana yin abin da ya dace na siyasa. Kai Kwankwaso ka je ka tara mutane a gidanka, sai waƙe-waƙe, sai jeki, sai jafa'i, sai tafi, sai waye daga Najeriya sai wane, Najeriya sai wane. Haka ake siyasa. Ka ajiye duk wannan Kwankwaso, ka je ka ba Abba Gida Gida haɗin kai. Ba abun kunya ba ne ya jawo ka kai ya kai ka. Amma magana yi an yi an yi ka zo ka jawo su kaki sun tafi. Kuma yanzu a zo ana cewa wani wai Tinubu ya kira ka, ba inda Tinubu ya kira ka. Wallahi Tinubu bai kira Kwankwaso ba. Tinubu kuma Kwankwaso bai je fada ba, ba a kirawo shi ba. Abba Gida Gida bai mai wani hanya ya ce a kira shi ba ko kaɗan. Idan an kira shi, a nuna muku hotonsa, gashi. A nuna, ai gashi shi Abban, gashi da shugaban ƙasa, gashi shigarsa ga fitarsa. To a nuna Kwankwason shigarsa da fitarsa, kuma a nuna bidiyo, kuma aka nuna bidiyo. Amma yana Kwankwaso yake kullum sai ƙarya, sai propaganda, dan kawai a tsorata mutane a ce wai ai shi Tinubu shi yake so. In yana son ba mu ne za mu san yana so ba? Kuma in yana so da mai ai da shi ne za a kirawo. Tuni ba a san hanyar da ake kiran wanda za su zo ba. Saboda haka yanzu ADC ma da zai zo ta kafa mai sharadi, ta ce Kwankwaso yana son ya shigo ADC, to amma ya sani dole sai ya bi sharaɗanta, ba zai zo da nashi sharaɗin ba. ADC ma ADC take sai ita kanta in ta ce sai ya zo, kuma sai ya in zai zo ma sai ya zo da ya bi sharaɗanta, ya bi dokokinta, amma ba zai zo da nasu ba. Can PDP wanda shi Jonathan su ma sai ya zo da tsarinsu. Akwai manya a ciki, abubuwan ya zama masa. Kuma jam'iyyar in ya zauna ita kuma jam'iyyar ta ce ta kore shi, ta kore shi kuma ta kaza. To ya za shi Abba sai ya zauna cikin jam'iyya mai rigima ya rasa, sai zaɓe ya zo a ce shi kenan ba shi ne gwamna ba, Kwankwaso ya ji daɗi a koma shi ya ci gaba da jagoranci. Shi fa Kwankwaso abin da yake so, kar a samu mulki ya ci gaba da zama jagora, kullun jagora, ai ta mai waƙa o jagora duk kafan kafan mu waye, duk wannan shirme an wuce wannan. Ji kafan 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 mu, kafan kafan mu tafi, duk wanda an wuce wannan. Duk wani waye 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 ma duk waye waye, duk wannan an wuce. Duk wani siyasa ta waƙa da waye duk ba ita ake ba, duk ba ita ake ba. Ai ma za a yi wata waƙa ma mai daɗi, to wanda za ta taimaki al'umma za a yi. Amma ba magana kawai ka zo ka zauna kana ɗimemiyar kujera, taka kujera ta fi ta kowa girma, dufutin ka yana ƙasa, kana dogo kujera. Kuma yanzu kana so ka cutar da Abdulsalam, ka ƙyale shi ya je ya ci gwamnati. Amma haka kawai Hafizu, haka kawai Hafizu Ganduje ya yarda da shi, an saka mai ragama, ka ce lalle Professor Hafizu sai ya sauka daga deputy gwamna. Ka matsa mai, ya ce oga ka bani in zama wakilin ka a nan in taimaka, ka ce a zan riƙe wasu al'umma, ka ce a dole sai ya sauka. Ka sauke shi, ya sauka. Wallahi sai da ya koma al'ummarsa sun koma suna maula. Bayan Professor Hafizu, al'ummar da take al'ummarsa da take ba mutane kyaututtuka taimake su, sai da kuma mutanen Professor Hafizu suka koma suna maula. To haka za ka shi Abdulsalam Kwamarat, kuma kowa ya san Kwamarat mutumin kirki ne, kowa ya san Kwamarat, ka ƙyale su su yi tare su ci gaba da gina Kano. Amma ka hana su, ka tsaya kana son shi. Ni ina baka shawara Comrade, wallahi tallahi kar ai ma sake da barwa. Comrade, kar ka bi magana Kwankwaso, kar ka sauka. In ka sauka ba abin da zai samu ma. To yanzu ka sauka daga number 2, number nawa zai samu ma a Kano? Kaddara yanzu kai ne number 2, sai ka sauka da number 2, to wani number nawa zai samu ma aiki a Kano? Ko number nawa zai samu ma a sama?
Wannan karka yadda da Kwankwaso. An zauna, kai ma ka koma waƙa, ka koma tafi. Ga su Hashimu Dungurawa, sai a tashi ga su Sunusi Siraji Kwankwaso, sai ta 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 kaba ga kaba mu ma dubu. A wannan me shirme shirme. Wallahi wannan waƙoƙin tuni an gama da su, duk an daina wannan waƙoƙin. Aiki na ci gaba ke. Ba ku ji abin da Abba Gida Gida yake faɗa ba? Burge ne, ya ce mu ba zance zami ba, sai action. Ba zance ba, action zami. Kuma action shine yi. Tun da ya bar Madugu yake ta ayyuka, yake yin abubuwan kirki, ya je wannan jana'iza, ya je wannan gaisuwar mutuwa, ya je wannan duba marasa lafiya, ya tausaya yara ƙanana, ya ga nan, ya ga nan, ya je nan da daddare aiki, ya je nan duka. Yanzu ya sake, yanzu yana aikin da ya dace. Ya fita daga ƙangi, ya fita daga kurkukun wani mutum ɗaya can wanda sai abin da ya ce zai. Ka gama gwamnan ka, ba wanda ya sa ma baki. Kai ka kawo mutum ɗaya da ya zama sitiyarin ka lokacin da kai gwamna Kwankwaso. Ba wanda, kowa ma tsoron su kai yake ji. Kai kullum a tsorace ka, ba a san ka, ba za a so ka ba sai dai tsoro. Ka zo ka jefa tsoro hannun ƙasa, ka sa a sama, kuma ka yi abubuwa na ban kunya, abun kunya wanda ya kamata dole Abba ma ya rena ka. An zo an ba da kuɗin magani, an sami shikila. An zo an ba da kuɗaɗe, an ce lokacin gama duk wata ga abin da take kawowa. An kai yara makaranta, an zo an ji kunya. Duk abubuwa iri-iri na kunya, na kunya. Yanzu duk wa'annan abubuwan bai kamata ma ka ji nauyin cewa duk yaron da kake irin wannan a gaban ka sai ya rena ka ba. Yara dole su rena ka, ko yaran da suka bi Abba, wallahi rena ka suka yi, barna suka gani iri-iri. To amma na yanzu wannan magana na faɗa, sai zagi, sai yan ƙwaya, sai yan ganye, sai yan koken za su kuma suna ta zagi, su faɗi maganganu iri-iri, wai an ci mutuncin Madugu. Madugu kai kullum zuga Madugu jagora wane ne, kai ka iya, kai ne ka zami, kai ma da kanka yadda ka iya. Duk wanda ya rigima da mu sai ya ji a jikinsa. Kowa ya kuje ku tambayi iyayen gidanku, sai rigima da mu sun ji ba daɗi. Ni waye, kai waye? Har mai kirari da busa ƙaho ba kai kira yana busa ma ƙaho, kana karkarwa, kana kirari. Haba Kwankwaso, ka girma, girman ka ya huce nan. Takarar shugaban ƙasa ba kan tsake yi. Kai da ake ce suna cewa kai Najeriya da Najeriya haka za ka riƙe ta, kuma kullum a Kano kake. Ina ka kurɗa a jihohin Najeriya ke jin maganar ka? Kullum fa a Kano kake, a wannan gidan naka na ciki na ina ne, a Nasarawa ɗin nan, a nan fa kake. Amma ba a jin ka a Enugu, ba a jin ka a Yobe, ba a jin ka a Katsina, ba a jin ka a Sokoto, ba a jin ka a Jigawa, ba a jin ka a sauran jihohin Najeriya. Kana yaɗa manufarka. Kullum kana ƙasa, kana rigima da yara ƙanana, yaranka. Duk wanda kake rigima da su, wallahi azimu, dukkan su yaranka ne, har su Ganduje yaranka ne, amma da su kake rigima. To ka hau sama mana ka je, ba rigima za ka yi ba, ka shigar da manufarka, an ji, a ji yanda ake ma wannan madugun, a ji duk san sama ana yi. Ba a yi. Da haka za ka yi takarar shugaban ƙasa, da haka za ka ci, kuma kana tallan kanka yanzu. Wallahi tallahi in gaya muku, al'ummar jihar Kano, Kwankwaso yanzu miƙa hannunsa yake so yake a kirawo shi. So ke su Tinubu su kira shi, su suka kira shi. Kuma duk ran da kuka je kuka Kwankwaso ya tafi bila, wallahi shi ya kai kansa ko kuma Abba ya roƙa ya kai shi, amma ba wai dan a kira shi ya zo tafi. Mun san komai, mu ne a saman ai. Ai ba mu a saman muke, mun san ya saman take. Saboda haka ba wanda yake neman shi, shi yake ta kuri, ya ce ana banda kuri. Kwankwaso ka ce wai wanzu za su ka biliyan nawa za su ka, yanzu ya kamata kai magana kuɗi nawa za su ka. Kuma duk wanda ya je kuɗi ka ce kai kullum magana kuɗi, duk wanda ya baka ya tafi ka ce wai kuɗi ya ansa. Su Alasar Rarum ka ce kuɗi, su Kawu ka ce kuɗi, su Almadaki ka ce kuɗi, su wane ne, duk wanda ya baka ka ce kuɗi ya so nawa ne, kuma ba kwa ba mu kuɗin, kai sai an baka. Kullum a baka kuɗi, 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 me za ka yi da kuɗin Kwankwaso? Shekarun ka ba za ka iya cinye irin maƙudan bala'in biliyoyin da ka tara ba, ba za ka iya kashe su ba. Mutanen ka duk suna cikin yunwa. Wani ɗan Kwankwasiya ne yake cikin hali? Hulunan ma da suke sa ma sun koɗe, duk sun koɗe, sun goge. Me za ka yi da kuɗin? Wa kake ba kuɗinka? Ina kake rabon kuɗi? Ina aka ga ka kai wata gudunmawa tun da aka sauka? A gaya mun inda kai wani empowerment ka je ka raba mutane al'umma kuɗaɗen da za a zo a alfahari da kai. Babu.
Amma Abba yana yi, kuma da ka tsare shi. Saboda haka ina kake? Amma ka duba su Ganduje, Ganduje ba kan mulkin, duba abubuwan da yake zuwa yi. Ka duba yara abin da suke a APC, an kasa danne su. Kullum alheransu cikin al'umma, kuɗaɗe ake raba mutane da kayan abinci da komai. Haka ake siyasa. Amma kai kullum sai dai a ta ziga ka, kai ne jagora, kai ne waye jagora, fa ya shigo waye, kana tafiya kana saba riga tana zamewa. Kwankwaso wai shikenan girma. Mu dole ce muka bakka. Mu ma da mun yadda da kai fiye da wayannan wawayen nan makafi suka yadda da kai. Da mun yadda da kai fiye da haka, amma dole Allah ya haska mana fitila muka fita daga duhu zuwa ga haske. Inda kai muke bi yanzu, da mu ma ba zage-zagen za mu koma ba. Duk gashi nan, me kai ga su dan hajiya nan suna yawo, kai wa su dan hajiya mana. Dan hajiya nan ko aikin da biyayyar da ya ma dan hajiya, wallahi aikin da bala, aikin da suka yi ma, inda Allah suke wa na aikin, tabbas yan aljanna ne. Sun bauta maka, sun mami, amma me kai musu? Me kasa aka yi musu? Me kai musu? Me kasa aka wa dan hajiya? Me kasa aka wa bala? Sunusi Siraji Kwankwason me kasa? Yanzu ya tafi, in ya tafi ya sauka daga mukami, me za ka yi masa? Me aka yi? Duk irinsu suna nan barjak. Ga wanda duk suka baka sun waye, su Gamboliya duk sun gudu sun baka. Sun gane cewa wannan zuwa har da wannan yarinya Bintoto, ita ma ta gudu. Bintoto ta gudu. Duk mutane sun gudu sun baka, sun zama mutane. Yanzu ka je ka ga Dangwani, Dangwani ya zama wani babban mutum a Najeriya yanzu, da shi da mataimakin shugaban ƙasa kafaɗa da kafaɗa, Shettima. Haka ake yin siyasa. Amma ai tabinka, ai tabinka, ba ci gaba. Wallahi yan Kwankwasiya ku barka bin Kwankwaso, ba ci gaba. Da shi muke bi mu ma da yanzu muna na muna dakon wannan jar hular. Mai girma deputy gwamna Comrade Abdulsalam, lalle ya ja Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ba shi shawara, ya ɗauke shi, tunda kai ka saba irin wannan abubuwa na dattako na zuwa mutane ta'aziyya, ka je irin wannan ko dubiya ko na ka ja shi. Wannan rashin da aka yi a Kano ba a taɓa yin irinsa ba, ba a taɓa samun bala'in ibtila irin wannan ba. Amma kaga har yanzu ba a gan shi ba, bai je ba, babu alamun zuwa, kuma ba mu ji waɗanda ya tura masu je su wakilce shi ba. Kaga mu mun je mun wakilci Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk da ya fitar da press release na 'yan jaridu, ya yi kyakkyawar addu'a da komai, kuma mun je mun fitar da wannan. To shi ma ya kamata, kuma ga Abba Gida Gida ya je, gwamna ya je, shi ma ya yi, ya kamata a ce kuma je. Ga sarki ya je, sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya je. Saboda haka shi ma ka ja shi, lallai ka tilasta shi, komai turjewarsa ka ja shi ya je ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.